Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau Jeudi ce. Jeudi ta yi daidai da 22 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na 9, September, ya kwana 26, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a gurguje wannan nasiha ce da jan hankali zuwa ga wakilan al'umma, su ne hakimai, dangane da abin da ya shahi rushe-rushen gidaje da ya afku a faɗin Nijar gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wa'inda Allah ya cika ma a cikin wannan ibtila'i su yi shahada matsayinsu musulmai, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ta kasance makoma a gare su. Mu ko da muka sauraya, Allah ka cika mana da imani, ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Hasarorin da aka yi a cikin wannan ibtila'i, Allah ya mayar da alkhairi, Allah ya sa wannan ya zama alkhairi a rayuwarmu gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma hakimai, wallahi ba sai mun ce hakimi kaza ba ko hakimi kaza. Ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa akan waɗannan matsaloli na hakimai, waɗanda talakawa suna kai kawo suna magunguna game da abubuwan da suke gudana. An yi recensement, an rubuta bayan Allah waɗanda suka yi asarar gidajensu, aka ce wanda gida ne ya fashe. Gwamnatinmu mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta ba da, ta taimaka da abin da za a taimaka ma waɗannan bayan Allah. To amma sai talakawa suna kuka, su hakimai waɗanda ya kamata a ce suna aka rubuta ana ba wannan taimako, sai a ga wanda ba a rubuta shi ba, bai cancanta ba, gida ne bai roshe ba, shine aka ɗauki wannan taimako aka ba da. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan halalakun ɗabi'o'i irin na 'yan siyasa wanda sun kai zamanin cin karensu babu babbaka, wanda suke warewa wasu al'umma su ce nasu na, wasu al'umma ba nasu ne ba. Wallahi tallahi wannan shine abin da ya taɓarɓarar da ƙasarmu ta Nijar. Saboda haka hakimai, ku ji tsoron Allah, ku san da za ku haɗu da Allah, ku san da akwai yawma tubular sara'ir, ranar tonon asiri, ku san da kuma za ku tsayu gaba ga Allah, kuma wallahi ku san da za a tambaye ku haƙoƙin bayan Allahn da aka ce ku baiwa wannan taimako, ba ku ba su ba, kuka ba waɗanda rayukanku suke so. Wannan shine magana ta gaskiya. Nasiha ce muke yi da jan hankali akan abubuwan da suke abkuwa. Kenan a ji tsoron Allah. Bayan Allahn da aka ce ku taimaka ma da wannan taimako, ku ba su wannan taimako. Mutum ko da naka na, in babu shi daga cikin waɗanda gwamnati ta ce a ba wannan taimako, ka nuna masa uzurinka, wani abin ga cewa an kai a ba masu kaza. Kenan kaga wani matsayina na jagoran al'umma, in na ɗauki abin mutane ni baka, wallahi bai yi ma kaina adalci, kuma zan yi bayani a gobe alkiyama. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah. Wallahi ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa na mutanen da gidajensu sun ka hwashe, sun ka ruguje. Wallahi suna kiran mu suna ce muna wallahi babu yadda ba su yi ba, ba a ba su taimako ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Sai suna gani a cikin karce ana baiwa waɗanda su gidajensu ba su yi komi ba. Kaga wannan ba adalci na ba. Ka ƙara ma bawan Allah baƙin ciki saman baƙin cikin da yake damuwa da shi kenan.
Wannan wani irin musifa na, wace irin rayuwa ce wannan? Saboda ya kamata a ji tsoron Allah. Ba sai mun kama sunan hakimi kaza ko karce kaza ba, mu dai muna nasiha ne jam'i gaba ɗaya, birni da ƙauye. In dai musulmin kirki kake, matsayinka jagoran al'umma, to abinda hukuma ta ɗoka ta bayar ta ce a baiwa waɗanda sun ka cancanta, to wallahi shine ka ɗauki wannan haƙƙi ka bada shi ga waɗanda sun ka cancanta. In ho baka muƙa shi ba, to kakka taɓa tunanin ho zaka tsira gaba ga Allah, da wallahi sai ai ma hisabi wa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku makiyaya kuke, dukkaninku za a tambaye ku akan kiyan da aka baku. Da haka za a tambaye ka. Kenan kakka yarda abinda bai kai ya kawo ba a tsaishe ka gaba ga Allah ka kasa bada amsa. Mutane su kiyaye kansu. Kenan ya kamata mutanen da an ka ce a baiwa wannan taimako, to a basu wannan taimako ya ana so a zamna lahiya. Amma a ɗauki taimakon a miƙa shi ga wanda bai cancanta ba, ko kuma kai wanda baka cancanta ba, gidanka bai hoshe ba, bai yi komi ba, babu tausayi a cikin zuciyarka, wanda ya kamata kai kanka ka taimaka ma ɗan uwanka da ya kwada a cikin ibtila'i, kai ke zuwa ka tare ɗan haƙƙin da an ka ce a bashi. Wace irin rayuwa ta wannan? Wace irin rayuwa ce? Saboda ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Dalilin da yasa ake haɗawa a cikin masibobi kala-kala kenan a cikin rayuwa, ko Allah ya sa maka takunkumi ka kasa walwalewa a cikin rayuwarka. Saboda mi? Saboda kana nema abin da ba haƙƙinka ba. Kana nema abin da ba haƙƙinka ba. Maimakon kai ka taimaka ma ɗan uwanka musulmi da ya faɗa a cikin ibtila'i, gida na yan roshi, taimakon da hukuma ta bashi, sai ka zo kai ka tare, ka ce kai za a bashi, shi da Allah ya jarrabe shi ka a bashi. Kana ganin kai ma kanka adalci? Dan girma Allah ka ba kanka amsa, kai ma kanka adalci. Saboda wannan nasiha ce. Wallahi ku ji tsoron Allah, kuma nan gaba wallahi hukuma za ta sa ido akan duk abin da za a yi na talakawa. Ba harka siyasa ce ba balle ka zare wasu mutane ganga suna zaka ba wasu mutane ba za ka ba su ba. Wannan ba harka ce ba ta siyasa. 'Yan siyasa su ne aka sani da irin wannan zalunci da bambantar da al'umma. Wannan majalisa ta ceton ƙasa ta taho na don ta haɗa kano al'umma. 'Yan Nijar su kasance 'yan Nijar macinciya ɗinciya ɗaya maɗarminki ɗaya. Ba jagoranci na ba irin na 'yan siyasa na kasa wasu mutane suna ke ribatan Nijar, wasu mutane ba su cancanta ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ɗaukaki ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya kiyaye mu shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kare sa daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Akwai mataimakin sa Ali Lamine Zeine, Prime Minister, Allah ka tsare mu shi, yana matuƙar ƙoƙari domin kawo wa maslaha ga ƙasar mu ta Nijar. Akwai mayyan ministrori irin su Tumba, irin su Mo da su Colonel Ibiru da waɗanda ma ba mu ambato su ba, mutum 16 waɗanda suka jagoranci ƙasar Nijar, suka bada rayuwarsu domin su ceto ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka. Allah ka tsare mana su, Allah mun baka amanar su. Akwai gubernar na jihohi guda 8, akwai ade ade na jihohi gaba ɗaya, akwai prefe prefe na jihohi guda gaba ɗaya, akwai sarakin gargajiya uwaye al'umma. Allah ka tsare mana su gaba ɗaya, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayy.
Kullum dai wane ya so ya mana kaza, wance ta so ta yi mana kaza. Me yasa kullum waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa da ke da kwai a Burkina Faso, jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali, kullum dai daga ƙasar waje suke da labarin za a kawo masu farmaki, za a destabilizan su, za a yi masu juyin mulki? Amma kuma ɗaya daga cikinsu ya kasa ya samu bayanan sirri ya daƙile dukkan hare-haren ta'addancin gada ake kawowa, wasu ma galibinsu da rana ƙiri-ƙiri. Kullum daga ƙasar waje kuna da ransanyaman an yi taro gari kaza, an yi taro ƙasa kaza, amma kuma ba ku da ransanyaman na daƙile hare-haren ta'addanci da kenan suna addabar ƙasashen uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok.
Ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, mercredi, narba kenan, 22 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 25 ga wata na tara, September, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da marasa dalili yake cewa. To ai, kai marasa dalili namu, saurin mantuwa ne a gare ka. Ai magana ta ana so a farmaki waɗannan bayan Allah na ƙasashe guda uku, Niger, Burkina, Mali, ai kai ne ka fara haɗin haka nan, ko ka mance ne? Kuma abu ne wanda kake guri a cikin zuciyarka dare da rana, zaman da kake kenan yanzu. Ka yi zamanin cewa Faransa za ta zo ta darkake mutane, ta ɗauki mulki ta baku, ku ci gaba da cin karenku babu babbaka. Kaga Faransa ba ta yi ba, ka komo kana cewa ECOWAS za ta taho ko kwana kaza ba za ta yi ba, ta ƙare da kaza kaza kaza. Kaga gurin ku bai cika ba, ka komo kuma zuga wasu sozawa daga cikin 'yan ƙasa cewa ya kamata su juya baya su hito su yi kaza, ko ba kai ne ba? Ka mance da kai na da kanka ka hito kace Ibrahim Traore an farmake shi, an ƙare da shi, inda ya gawa na hitowa daga cikin rami to ya komo bisa ga mulki, ko ka mance? Na ga sallah ta layya. Ai abu ne wanda kuke nan kuna guri, abu ne wanda kuke jira dare da rana, Allah bai cika muku gurin ba, kuma Allah ba zai taɓa cika muku ba maras dalili. Saboda mi? Saboda ku la'antattuna. Saboda mi? Saboda ku tsinannuna. Saboda mi? Saboda ku maciya amana ƙasar Nijar ne, maciya amana talakawan Nijar, maciya arzikin ƙasar Nijar ba bisa ga haƙƙi ba. Wannan haushi duk da kake yi, talaka sun rige sun fahimci cewa ba komi ne ba illa 'yan kuɗaɗen nan da kan rasa, jika 725 da aka baka duk wata na kwansaye. Wannan shine kawai. Amma ai ba ƙarya ne ba. Su waɗanda aka kama, Allah na tona asirinsu saboda addu'ar talakawan Nijar, Burkina, Mali, Nijar. Ai ba ƙarya ne ba. In aka kama su, ai suna yin bayani. Sai ka liƙe bakunan suka hana su yi bayani mana. Ko ba haka nan na ba? Saboda haka wannan Allah na maɗaukakin sarki yake tona muku asiri. Amma irin ƙulle-ƙulle na duniya wanda ake yi tsakaninku da ku da Turawa da munafukai 'yan siyasa, azzalumai na cikin gida da azzaluman da suka gudu suka bar Nijar, wallahi Allah ɗaya sai iyaka shi. Kawai abin da ya sa ƙwaya ɗaya ne, mutanen Nijar da shugabannin Nijar sun dogara da Allah, sun mai da al'amarinsu da Allah, sun ce Allah ka cece su. Bakin su kenan. Wannan shine kawai. Amma babu irin hayya wadda ba ku bi domin ku ga kun cimma wannan guri, saboda kun manta da matsayin Allah maɗaukakin sarki, shine ka ba da mulki ga wanda ya so kuma ya amshe daga wanda ya so, kuma babu wanda ya isa ya maida ga wannan da Allah ya amshe ma, sai in shi ya ga dama. Saboda ku al'amuran ku gaba ɗaya babu Allah a ciki. Komi na ganin ku kai ana iya yin shi ko Allah bai ce amin ba. Amma mu ko mutanen Nijar mun rige mun dogara da Allah, kuma dare da rana addu'o'i muke yi na alkhairi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, muna ƙanƙan da kanmu, dukkan munafikin ƙasar Nijar, dukkan azzalumin ƙasar Nijar, dukkan maciyi amana ƙasar Nijar, duk wanda ke so ya ha'inci ƙasar Nijar, wanda annan cikin gida da wanda an waje, Allah ya tona masa asiri ya bayyana da shi a baina jama'a. Wannan addu'o'i dare da rana ana na ana yin su, kuma insha Allahu ba za ku taɓa cin nasara ba. Shi yasa kaka gani ana tahowa da farmake-farmake ana kamewa. Ai kakin ka ce dan me abba a da sirri, farmaki nawa kun ka kai an ka durƙusar da ku? Eh, farmaki nawa kun ka kai an ka daƙile? Ko kamance na? Su waɗanda sun ka kai farmaki ƴan uwarka ba su faɗa maka ba. Wuri nawa sun ka kai farmaki cikin Niger, wuri nawa sun ka kai farmaki cikin Mali, wuri nawa sun ka kai farmaki cikin Burkina an ka kashe su.
Ɗaiɗaikunsu ɗaya sun ka tsere, ba su baka labari wannan. A kenan ba su haɗa maka gaskiya ko? Su ƴan uwanka waɗanda ka kan hari. Saboda haka Niger, Burkina, Mali kainuwa ce da sha Allah. Allah na ya ga dama ya ceci bayun Allah daga azabar da 'yan siyasa suke muna. Lokaci na ya riga ya kai. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Lokaci ne Allah ya juyo shi ga bayan Allah sozawa masu kishin ƙasa don su ceci wa'annan ƙasashe. Kuma wallahi duk duniya in ta koma waje guda, tunda muna da Allah, wallahi babu abin da kun ka iya yi marasa dalili. Duk duniya ku koma waje ɗaya, wallahi tunda mun ka ce Allah, kuma mun ka dogara ga Allah, kuma mun ka yarda da Allah shina iyawa, wallahi in duk duniya ta koma waje guda, ni ina da yaƙini wallahi za mu yi rinjaye. Saboda muna da Allah, kuma mun dogara gare shi, kuma mun ce shi shi sa muna mafita. Ba kai ba da a can zaune kana dibin Faransa ta yi maka mafita, ko ECOWAS, ko Hajiya babba, ko Hajiya karama, oho dai, mu dai Allah. Kuma Allah nan da mutanen Nijar suka dogara gare shi shine ya buwa yadda waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Burkina, Mali, kuka kasa yadda za ku yi da su a wannan lokaci. Har duniya ta kaɗa ganga ƙarya ce Amerika da Faransa. Saboda mutane ba su tunanin akwai Allah, shine sama ga Amerika da Faransa. To Allah ka tsare mu na ƙasashen mu guda uku na AES. Abinda ba su so su ji an ce AES, Niger, Burkina, Mali, AES. To Allah ka tsare waɗannan ƙasashe, Allah ka kiyaye su, Allah ka ɗaga martabar waɗannan ƙasashe, Allah ka kare waɗannan ƙasashe daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta su irin su marasu dalili da suke kai kawo suna haushi a cikin social media. Allah ka tsare muna mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah mun baka amana ƙasar Nijar, Allah ka tsare muna ƙasar Nijar daga irin waɗannan makirai, Allah ka tsare muna ƙasar Nijar daga irin waɗannan makirai. Allah mun raida da kai, mun dogara gare ka, mun raida da kai, kana iyawa akan komi ya Allah. To Allah ka taimaki ƙasar Nijar, ka buwa yadda ita aka waɗannan azzalumai tsinannu la'antattu ɗe babban albarka waɗanda suka koma ganga suna so su ga bayan ƙasar Nijar. To Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, fa innahum la yu'jizunaka, fa innahum la yu'jizunaka. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.